Masu ƙaryar sunna sun ce ba su son taimakon manzon Allah.
Haka suka ce.
Amma kuma da muka matse su, sai ga suna neman taimakon lauyoyi, kuma suna neman taimakon 'yan ɗariƙa, almajiran Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Saboda haka wannan taro da suke yawan yi, su yi taro, su yi taro, wannan taron ya haska mana wani abu. Na farko, don Allah, kai da kace baka son taimakon manzon Allah, me haɗa ka da neman taimakon lauya?
Ƙwarai ku.
Lauya fa. Baka son taimakon manzon Allah, kai ka faɗi fa. Amma kuma sai ga kana neman taimakon 'yan ɗariƙa akan su taimake ka kan masussuka. Shi yasa za mu sa waɗannan sautuka su kuma ƙwara biyu wanda suka yi magana kan sun ce ba su son taimakon manzon Allah, amma kuma bayan manzon Allah ma da suka lissa suka ce ba su son taimakon manzon Allah, ba su son taimakon Shehu Tijjani, ba su son taimakon Shehu Ibrahim, ba su son taimakon Shehu Abdulkadiri. Amma muna matse su, sai suka riƙa nemo almajiran Shehu Ibrahim ɗin kuma. A'a, ni ban gane wannan lissafi ba. Bari dai mu ji bayanin alarama sosai don mu gane.
Na.
Hannan mutane akwai ɗaure kai, bari mu ji dai. Bismillah.
Ba mu son taimakon Yasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Ka kare wata kenan. Taimakon wa muke so?
Ka ji ai sun ce ba su son taimakon manzo Allah ko? Sannan sai suka nemo su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim. To yanzu wannan tarurruka da suke yi kuma sun faɗi manufar taron da suke yi. Saboda haka to bari ku ji shi kuma manufar taron neman taimako ne ga almajiran su Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Abdulkadir, bayan sun ce ba su son taimakon manzo Allah ba.
Ƙwarai ku.
Saurari ka ji.
Sai gashi an ga kun yi taron haɗin kai tun daga Ƙadiriya, 'yan Izala da ɗariƙa. To akwai wani abu da ya faru ne muke so mu ji?
Abinda wannan yake nunawa shine akwai lokacin da al'umma za ta iya fuskantar wato barazana, da sanadiyar wannan barazanar suna da buƙatar su haƙura da wasu daga cikin matsaloli da ke tsakaninsu da sabanin fahimta da ke tsakaninsu, domin su tunkari abin da yanzu shi fi girma, wanda kowa a cikinsu ba zai iya warware shi ba. A ƙasar mu ta Najeriya akwai matsaloli da suke yawan tunkarar mu, waɗanda idan ɗan Izala na ce ni kaɗai zan tare rigima, ban iyawa.
To kan wace irin rigima ce aka
Idan ɗan ɗariƙa Shi ne nake iso a kanta. Idan ɗan ɗariƙa ya ce zai tunkare ta, bai iyawa. Idan ko ɗan Ƙadiriya ce zai tunkare ta, bai iyawa. Amma idan muka taru mu duka muka ce za mu tunkare ta, za mu iya magance ta.
To kun ji, yanzu so ake a aje bambance-bambancen da ke tsakani. Ƙarasa mana da kai kuma malami na kusa da shi.
Kazalika abubuwa da ake ƙoƙari a yi a ruguza abin da yake shine asalin addini, wato cewa Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne asalin abin da ake tabbatar da shari'a. Waɗanda suke cewa Alkur'ani zalla, suke ware sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole a fuskanci yadda za a maganta irin wannan fitina da ta danno kai a cikin al'umma.
To tambaye shi ne, shin wai ba ku kuka ce ba ku neman taimakon manzon Allah ba? To yanzu su kuma waɗannan 'yan ɗariƙa masoya manzon Allah ne, almajiran Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da Shehu Abdulkadiri. To ya aka kuma da kuka ji wuya kuke neman taimakon almajiransu?
Ƙwarai ku.
Ba wa taimakon su ba masu tukun. Almajiransu yanzu kuke neman taimakon su, masoya manzon Allah. Ni ban taɓa ganin mara kunya kamar marasa kunya kamar su wa dukka dama tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Da kaji za su yi taro, duk ya gama kewaye kewayen taron, wallahi kan masu suka zaya.
Haka yake.
Duk wani taro da zaka ga sun yanzu na haɗin kai, a ce ana neman kaza, ana neman kaza, ana gama taron daga ƙarshe da sun fara bayani zaka gane wajen masu suka yi.
Gashi ma ta hito.
Ta hito fili, duk abin da zaka ji sun yi, kowane taro zaka ji sun kirkira, wallahi kan masu suka wannan taron yake.
Ƙwarai ku.
Kan masu suka wannan taron yake. Kuma wallahi sai gani sai hange.
Insha Allah.
Kawai abin da ke gaban ku guda ɗaya ne, ku saba da mu, mu saba da ku, yanda 'yan ɗariƙa suka saba da ku. Abin da suka yarda da shi ku zo ku ce ƙarya ne, to mu ma dole ku saba da mu, dole.
Gaskiya ne.
Kawai mu mangari mutum ba yadda ka iya da mu.
Ko ka dawo daidai.
Ko ka dawo daidai kawai ka da sai Sai gani Sai hange.
Gaskiya ne. sai hange.
To shine abin da nake mamaki shine wai alarama wanda ya ce bai son taimakon manzon Allah, Kuma ya zo yake neman taimakon almajiran Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim.
Ƙwarai kuwa.
Wace komawa baya ta wuce wannan?
Wallahi gaskiya ne.
A duniya ka kare ta kanka. Kuma wai sun yadda su aje duk sabanin da ke akwai tsakanin su, su tunkari wani abun da sun amsa su da kansu ba su iyawa.
Haka suka ce. Kuma wani ma bai iya sai sun haɗu.
Su ma wancan kowa bai iyawa sai sun haɗu kuma su aje duk sabanin da ke tsakanin su.
Ko sun haɗu kuma gaskiya ta fi ƙarfinsu.
Habba habba habba. Ai ba wanda zai goyi bayan su ma malam.
Babu.
Wani dai ya goyi bayan su? Ba wanda zai goyi bayan su. To ai abin da ya sa shi wa abin da yake so shine ya gama da kai, sannan sai ya koma wurin wancan.
Haka yake.
Kuma dama can shi makiyin wancan din ne, dan asali haɗe ake wuri ɗaya, shi ya zo ya farke ya koma gefe ɗaya.
Haka yake.
Ya tadda mutane ne masoya manzon Allah, ya zo ya ware gefe guda ya yaƙe su. Bayan ya gama yaƙin su kuma sai ya ga abin da zai cinye shi, sai ya koma ya ce ku taimaka min.
Tabbas.
Sai gani sai hange. Saboda haka Muhammadawa ba yadda kuka iya da su. Abin da ke gabanmu ma yanzu haɗaka ta wannan ɓangarori, Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a, mabiya Ƙur'ani, Ashabul Kahfi.
Ashabul Kahfi.
Ana ƙare wannan tafsiri, akwai jagoranci da za a fidda guda ɗaya wanda duk wani abu da ya samu ko mutum ɗaya talintal daga cikin waɗannan al'ummomi ya samu dukkan al'umman musulmi. Kuma bayan mun haɗu sai kuma ya zama muna da kyakkyawan zumunci tsakaninmu da Kiristoci, sai ya zama mun zauna lafiya. Kawai abin da ke gabanmu, gwamnatin mu ta ci gaba da yi mana aiki. Ku kuma da kuka ware gefe, duk wanda ya tuba ya yadda cewa wani kowa ya je ya nashi, to ya shigo muna jiran shi.
Haka yake. Ƙwarai kuwa.
Wanda kuma ya ƙi dawowa, shi kuma mu ci gaba da mangara.
Insha Allah.
Kawai iya abin da za a riƙa yi kenan. Wannan shine gaskiyar magana. Kawai da ka yadda kowa ya nashi, ka yadda ba ta da bom, ba ta da fitina, ba faɗa, ba kafirta mutane, ba ware masallaci, ba rishin cin yankan mutane, ka dawo a ci gaba da tafiya.
Shikenan. Ƙwarai kuwa.
Ai ma sikirinin a tabbatar baka kuma sau komai ba, a ce to shigo, ba matsala.
Ƙwarai kuwa.
Ba ta gane ya rama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.